صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka. Wanda idan muka mantawa muna nan muna jin yanayin, muna jin sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, na muka ji musuluntan shi sarki Najashi, sarkin Habasha kenan. Muka ji cewa kafin ma sahabbai su bar zuwa garin shi domin cewa saboda girmama su, su yi baya masu a taɓe su. Akwai ranar da dama sun kasance can suna yaƙi tsakanin Rum da kuma Farisa, wanda amma sarki Najashi, ƙasar Habasha tana ƙarƙashin Rum ne. Kun ga Rum ake so ta ci tunda Najashi ya taimake su kuma yana ƙarƙashin Rum ne. Tsakanin masu addini da marasa addini, su Farisa suna bautan wuta ne, su kuma Rum suna da addini nasu, addinin Nasara ko addinin da Yahudawa. To dai a cikin su ma akwai kafirai, to dai su suna da addini, Farisa ne masu bautan wuta. To sai ana cikin haka yaƙin nan fa ya ƙara ɓarkewa, kuma gashi lokacin sahabbai suna ciki. Shi kuma sarki Najashi baya so wani masifa ko wani abu ya faru da sahabbai, bai ce ku shirya ku zo ku taya mu ba, a'a, sai ce kun ga dai ku baƙi ne a nan garin, suka ce eh, to zan ba ku masauki ku je bayan gari ga guji kaza ku dinga zama. Idan kun ji cewa Farisa sun ci nasara a kan mu, to kar ku dawo, koma ku koma zuwa garinku. Amma ko idan kuka ji cewa mu muka ci nasara akan Farisa, to za ku iya dawo. Ku ce to. Suka je bayan gari suna zaman su, su ko yaƙi ta kore yaƙi wata kwanaki haka suna ta roƙon Allah, Allah ya sa Rum ta ci, Allah ka sa Rum ta ci. Kuma ana cikin haka sai gashi Rum ta ci. Kun ga Allah ya cika alƙawarin shi da ya faɗa cewa gulbatu Rum fi azni arwahum min ba'di kalbihim sayaglibun. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala ce to sayaglibun, kun ga cewa za su ci nasara su mutanen Rum kenan. Kuma bayan da biba da isnin sayaglibun da suka wuce da an yaƙin su ake kayawa. Yanzu kuma Allah ce to su ko sayaglibun da sannu sai sun ci, su ko yanzu sai sun ci rinjaye akan Farisa, kuma suka ci rinjaye akan mutanen Farisa, su mutanen Rum kenan. Daga nan sahabbai tun da ƙasa ba tana ƙarƙashin Rum ne, sai suka dawo suka ci gaba da zaman su. Dai duk shi sarki Najashi bayan sun roƙi Allah kuma Allah ya amsa addu'an su, Rumawa suka ci yaƙi akan marasa addini, su suwa ne? Su Farisa wanda suke bautan wuta marasa addini. Haka dai Allah ya ci gaba da bunƙasa addinin musulunci ya je gari gari. Yanzu ma mun ji cewa sarkin ƙasar Habasha shi ma ɗin Najashi ya je ya musulunta a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda idan za mu lura za mu ga cewa saboda ai shi ma ya fahimci abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira ne akai. Amma duk wanda ma ka ga bai bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai musulunta ba, sai dai in bai fahimci saƙon manzon Allah kuma bai fahimci abin da aka aiko manzon Allah shi ba. Sai dai kuma waɗanda Allah ya rubuta cewa ba za su musulunta ba. Amma shi sarkin Habasha ya fahimta abin da aka aiko manzon Allah da shi, kuma ya bi shi tunda sun karanta a littattafansu. To kuma irin mutanen nan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yabon su. Kamar yadda Allah ya faɗa cewa allazina yattabi'una rasulan nabiyal ummi allazina yajidunahu fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar. Gare sun karanta wa Allah ya ce to muna yabon wa'annan mutanen wa'anda suka kasance suka bi manzo kuma annabi al'ummi wanda cewa bai je makaranta shi ba koya mishi aka yi ba, daga Allah ne, Allah yake sanar da shi, wanda suka karanta fit tawrat wal injil a littattafansu.
Duk wanda kaga ma bi manzon Allah ya fahimta ne, wanda kuma kaga bai bi ba, to sai dan Allah ya rubuta cewa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In Allah ka ji kan kakanmu Shehu Ali Na Mangi, yanda yau baitoci a cikin Infiraji na ɗaya cewa kafirai da sun fahimta bin Muhammad ya kamata, an bato nasa ya gabata, can ga Attaura ku huta, ku bi annabi ba da gardama ba. Gaya mana cewa idan ka karanta, kuma wasu ma ya faɗa cewa sun karanta Attaura, ka karanta ta malam kawai ka bi. Kuma bayan ka ya ci gaba da cewa mu ɗin nan ya kamata mu gode Allah, can gaban mu akwai kabilan an kashe su cikin jahala, mu zuwan sai zan fitilla a gare mu mi zaman duhu ba. Da shi ma baiti ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kakanmu Ali Na Mangi cikin Infiraji na ɗaya. Da duk abin da kaga manzon Allah yayi ya zartar da hukunci, Allah ne ya taimake shi wannan abin. Bayan Allah ya taimake shi, shi ma da ma mutane su kuma sai kaga duk wanda manzon Allah shi ma Allah ya taimake shi a cikin al'amuran shi. Aka ji ma sauƙi ne gashi Allah ya taimaki manzon Allah ya samu yadda zai har ya musulunta, gashi ma Allah ya taimake shi. Kuma an kora addinin musulunci ga kuma shi ga mulkin shi. Duk abin da manzon Allah ya yi to Allah ne ya taimake shi. Shi ma idan Allah ya taimake shi ya ma mutane su ma kuma mutanen kaga wanda suka bi manzon Allah su ma su zamo sun taimake su kuma an taimake su. In cewa kamar yadda Alfazazi shi ma baitoci cikin littafin shi na cewa Nabiyul huda qamal ilahu bi nasrihi wa shadda bi ruhil qudsi bunyata azrihi fala malaka illa qadra duna qadri zawal mulka danu khadina li amri falam yabqa badriqu walam yabqa jihbizu. Me sai na cewa mene nabiyul huda qamal illahu bi nasri, ika shi annabin shari'a, to shi wa ke taimakon shi? Allah ne wanda ya tsaya yake mai taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ba wanda yake kare shi ba ko sabon shi, Allah ne yake kare shi. Kuma shadda bunu bigohil qudsi na ta'azri, haƙiƙa Allah subhanahu wataala ya gina bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan da numfashin tsarki mala'ika Jibrilu aka gina al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To malam ya ce a yau fala mulka illa qadar huɗu na qadri, a yau babu wani mai mulki wanda mulkin shi ya zama yana koma bayan mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Yanzu mulkin kowa na ma bayan mulkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma malam ya ce zul mulku dani khali'ina li amrihi, cewa har su ma abota mulkin ƙiƙa sun buja sun masu kaskanta da kai da al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sun bi. To fa a yau falan ya gaba daƙiƙun falan ya ka jihbizu. A yau sarkin Farisa bai wanzu ba ko kuma sarkin Rum, a yau ba wanda ya wanzu, dukansu ba wani wanda yanzu za a same su ga babu su, cewa an shafe su. Yanzu addinin manzon Allah ne ke saman kowane addini. Wa ya ci gaba da cewa awo baina kasirin wardiyar li zilli kadita samu min kulli jawrin bi adilihi fa haza ala ragam la zude wa zulli dukhulul arita taqmasa rijli wa asnamuhum bil mashrifi tujazzazu. Cewa awo bai na kasirin waktiyar zilli. Yan uwa musulmai, yau za mu dakata saboda ƙarancin lokaci, da mun zo gaba za mu ji yanayin fassarar wannan baiti da Alfazazi ya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a littafin shi 20. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi.